Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Uwa, iyaye, yanne, ƙanne da abokane wa'inda suka samu halartar wannan wuri da wa'inda suke kallon mu kai tsaye da ma waɗanda za su kalla nan gaba. Bayan sallama ta addinin musulunci wadda ta gabata, ina muna barka da zuwa wannan masallaci kuma cibiya Masjidus Salam wanda yake a Maitama Islamic Center a nake Abuja. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu dama da lafiya na halartar wannan wuri a yau 4 ga watan Rabiul Awwal, hijira kuma shekara ta 1446. Ina bayan godiya ga Allah subhanahu wata'ala da kuma 'yan uwa da suka halarta, kuma ina godiya ga hukumar gudanarwar wannan cibiya mai matuƙar muhimmanci a rayuwarmu ta musulunci, musamman mazauna wannan gari a birnin tarayya da ke Abuja. To daga farko dai zan ɗan fara ɗan ba da abin da ake ce ma disclaimer a turance. Imam ya gabatar da ni a matsayin malami, ɗalibi ne, ƙarami ma ne cikin ɗalibai. Illai dai duk abin da Allah ya hore ma mutum kuma yake ganin al'umma za su iya amfana, yana da kyau ya fito da shi domin gaba mu mu amfana. Idan da kuma inda aka samu kuskure, muna fatar Allah ya gafarta mana kurakuran, ya datar da mu wurin yin daidai ma tun farko. Sannan kuma inda aka samu kurakurai, muna da manya waɗanda suke gaba da mu a wurin ɗalibta da ma malamai, duk sai a gyara mana. Muna ƙoƙari ne dai mu ga abin da mu ma mun amfanar da al'umma domin duka mu amfana gaba ɗaya. Maudu'in da za mu tattauna insha Allahu a wannan dare shine maudu'in da malam ya gabatar wanda aka sa take ƙa'idodi na hada-hadar kuɗi a musulunci. A turance shine mu ce principles kenan na Islamic finance. Malam ya yi gabatarwa ya sauƙaƙe mun sosai, na san dai dukan munan malamai ne da ɗalibai, amma mun san cewa baiwa ta addinin musulunci shine komai Allah ya tsara mana. Ba a bar mu kara zube ba, duk wani abu da za mu gabatar tun daga abin da yake ibada da kuma mu'amala, ko mu'amala ba wai duka mu'amala, mu'amala ma tana shiga cikin ibada, sai dai malamai suna rabawa domin sauƙaƙawa wurin fahimtar da mu. So duk abin da yake cikin mu'amala ma wani zai ɗauka cewa abin da ya shafi ibada kai tsaye. Ibada idan aka ce ibada, abin da ya shafi duka rukunan musulunci, tun daga aƙida wanda shine na farko, sallah, azumi, zakka, hajji da sauran abubuwan da suke kewaye da wannan kamar su tsarki da sauran abubuwa, sai mu ce su ne ibada, su ne aka shar'anta mana ga yanda za mu yi. To bayan su, rayuwarmu ta yau da gobe, mu'amalan da ke tsakaninmu, ita ibada mu'amala ce tsakaninmu kai tsaye da mahaliccinmu, maƙaginmu, abin bautarmu. Ita kuma mu'amala ta shafi abin da muke yi tsakaninmu da abokanan halittarmu. Yanda za mu haɗu mu rabu, musulunci shari'a ta faɗa mana. Yanda za mu zauna da juna, shari'a ta faɗa mana. Auratayya haka ma cinikayya, shi ma ba a bar shi a baya ba. So duk abin da za mu yi tunani, musulunci addini ne wanda yake kammalalle, cikakke ne. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala akan wannan ni'ima da ya mana na kasancewa musulmai, kuma muna fatar Allah ya datar da mu akan daidai. Duk abin da yake na kuskure da muke akai, Allah ya nuna mana shi a matsayin kuskure da kuma ba mu ikon kauce mishi mu dawo ga hanya ta gaskiya. So bayan wannan, ita mu'amala wadda ta shafi kuɗi, kamar yadda malam ya gabatarwa, kamar yadda nace malam fa ya mun gabatarwa, yayi wani talkhisi na duk kusan abin da zan faɗa insha Allah. Ko da mutum ba ɗan kasuwa ba ne, yana mu'amala da kuɗi. So shi yasa muka sama wannan akwai.
A babi na mu'amalat, cinikayya ya shigo ciki, hada-hada ma ta kuɗi, yadda ake musayan kuɗi daga hannu zuwa hannu. Mun san kuɗi yana barin hannu zuwa wani hannu ko? To yadda ake wannan mu'amalan, kowane mu, ko da mutum baya kasuwanci ma kowane iri, a ce ma'aikaci ne ko na gwamnati ko kuma na wani kamfani mai zaman kanshi ko wata ƙungiya, albashi ake bashi, yana samun kuɗi kuma da kuɗi yake amfani da shi wurin hada-hada ta yau da gobe. Muhimmanci na kuɗi ba abu ne wanda za ka zauna ka gaya ma kowa ba, kowa ya san muhimmanci na kuɗi. Su kuɗi asali aslan suna wakiltar ƙima ne, suna wakiltar kayayyaki da kuma ayyuka, aiki mai amfani. Yanzu masallacin nan da muke ciki gina shi aka yi, kafin a gina shi akwai kayayyaki da aka siya. Amma da kayan kawai da aka siyo tun daga wurin ɗauko su ma da aka yi jigila da aka yi aka kawo su, aiki ya shiga ciki. Haka wa'inda suka jera bulo-bulo tun kafin na akwai wa'inda suka zauna suka yi zane, kila sai da aka fara survey, duk dai waɗannan. So duk wannan mu'amala ce, aiki ne. To asali shi kuɗi abu ne wanda ana amfani da shi ne domin musayar waɗannan abubuwa tsakanin goods kenan da services. A karan kan shi kuɗi, takardun kuɗi ba su da wata ƙima ta kansu. Za mu tuna a kwanakin baya, shekarar da ta gabata, akwai lokacin da aka canza, aka ce za a canza samfurin kuɗi. Sai da aka kai tsofaffin kuɗin da muke da sun zama kaya, sun zama liability ga mutane. Da wannan tsarin ya ɗore, da yanzu wanda yake da wannan takardan ta zama takarda ce ba ta da wata kima. Haka ne ba? So ba wai kima ce gare su ta kansu ba. So shi yasa abin yake da ta'ammuli da hada-hada, aka ce hada-hada ce. Akwai musaya a juna. Sannan kuma a tsari na halitta da Allah ya yi cikin hikiman shi, sai ya sa dukanmu muna buƙatuwa ga ‘yan uwanmu, wani sashe yana buƙatuwa ga wani sashe. Duk yadda mutum ya kai, shi kaɗai ba zai ce ya wadaci duk abin da yake buƙata ba. Zai iya zama yana da kuɗi, amma sai dai ya amfani da kuɗin ya ce ya mallaki kuɗi wanda zai iya samar ma kanshi abubuwan nan da yake buƙata, amma shi a karan kanshi ba zai iya samar da waɗannan abubuwan ba. Haka ne ko? So kun ga mu'amala ce wadda kuma cikin hikima ta Allah wannan mu'amalan ta ya zama cewa akwai ta kuma akwai cuɗaɗɗeniya a ciki. To a ita mu'amala, duk abin da ya shafi ma mu'amalat, kamar yadda na ce, abu ne wanda tsakaninka da abokanan halittanka ne, sannan akwai dokokin Allah a ciki. Mutum zai iya saba ma Allah a wurin mu'amala, zai iya kuma ya zama ya zalunci abokin mu'amalar shi. Shi yasa yake da matuƙar muhimmanci mu san waɗannan abubuwan, kuma musamman yadda zamani yake zuwa da wasu abubuwa daban-daban. Duk abin da zamani ya zo da shi a mahanga ta addini, akwai inda za a auna shi a ga cewa wannan ina za mu aje shi. Malamai kenan, na ce mu, ina nufin malamai masana fuqaha, za su ce ga abin, ga wurin da za su aje wannan, ga matsayin shi a addini, ga kuma yadda ya kamata a gabatar da wannan mu'amala. Ba abin da yake bako a shari'a, sai dai a al'adance a ce wani abu sabo ya zo. Amma akwai a mahanga ta addini, in dai aka fahimci ya ake gudanar da wannan mu'amalan, za a samar mata bagire a ciki. So wannan kenan. Don haka addinin musulunci duk abin da za mu yi na mu'amala, yanzu misali akwai aya da ake ce ma ayatul dain, ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman, har zuwa wattaqullaha wa yu'allimukumullahu Allahu bikulli shay'in alim, wanda ita ce aya da tafi kowace aya tsayi a cikin ayoyin Qur'ani. Wannan duk tsayin ayar nan tafi kowace aya tsayi a cikin Qur'ani, amma duka ayar tana koya mana yadda za mu yi mu'amala, mu'amala ta kuɗi kuma musamman. Har da aya ta biyo baya da ta biyo bayan ta, wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda. Duk wannan yana nuna mana cewa a context na addini, addinin mu bai bar mu kara zube ba. Da haka wannan kira ne gare mu kafin mu shiga a cikin ma tattaunawar, mu ƙara sanin cewa duk abin da za mu yi, mu nemi masana, mu nemi masana, mu nemi malamai, mu san menene matsayin shi, ba sai mun faɗa ma a cikin shi ba. Wannan zai taimaka mana don komai da muke gani shari'a tana da matsayi da ta bashi, kuma idan aka duba malamai za su faɗa mana cewa ga abin da daidai, ga wanda ba daidai ba, ga kuma yadda ya kamata mu tafiyar da daidai. Na'am, bayan haka yau maudu'in mu shine ƙa'idodi na hada-hadar kuɗi. Zan taƙaita akan kuɗi, ba zan je akan kasuwanci ba, saboda mu samu amfani mai faɗi. Dama haka shine maudu'in.
Saboda idan ana labarin kasuwanci, wani zai iya jin kaman ba da shi ake ba, amma kowa yana ta'ammuli da kuɗi. So maudu'in mu zai takaita akan kuɗi. Kasuwanci zai shigo ciki tunda kuɗi ana amfani da shi ne kamar yadda muka shimfiɗa wurin musaya domin samun kayayyaki na masrufi, kayan buƙata da kuma ayyuka na amfani. Haka ne ba? Na'am. So shi wannan ƙa'idodi, duk wata hudda da za a yi, wata hada-hada ta kuɗi, idan aka ɗora ta a wazanin musulunci, to akwai sharuɗa wa'inda dole sai waɗannan sharuɗan sun cika. Sannan za ka yi kamar kana screening ne, sai ka yi ticking waɗannan boxes ɗin, za ka ce e, wannan ya yi passing. Akwai aƙalla abubuwa guda biyar. A wasu lissafai na malamai, ya danganta yadda ruce-ruce da aka yi, ya danganta yadda aka lissafa su, amma dai na dunkule su ne a kashi biyar, wanda insha Allah ina sa ran da yawa wasu abubuwan za su shiga a ciki. Za a iya samun ƙari idan aka zo babi na kasuwanci a faɗaɗe. To ya danganta kowane kasuwanci, specific kasuwancin za ka samu akwai abubuwan da ya kamata a yi lura da su. To amma waɗannan duka ƙa'idodi an gina su ne akan maƙasid na shari'a, manufofi na shari'a. Ita shari'a musulunci shine tsarin da musulunci ya ɗora mu a kai da za mu tafiyar da rayuwarmu a wurin ibada da kuma wurin mu'amala. So ita shari'a kuma tana da manufa. Daga cikin manufofin shari'a shine kare dukiyar al'umma da ma mutuncin al'umma, wanda duk abin da ya shafi mu'amala ta kuɗi an gina shi ne, waɗannan usul principles ɗin an gina su ne akan wannan maƙasudi, hadafi na shari'a. Bayan mun fahimci wannan, sai abu na gaba. Abu na gaba shine al'asul a babi na mu'amala, komai da komai halak ne sai abin da aka samu nasi da ya haramta. A babi na mu'amala, zamantakewa, komai halak ne sai abin da aka samu nassi wanda ya haramta shi. Saɓanin a babi na ibada, ba za ka bauta ma Allah da komai ba sai abin da aka samu nassi a kan shi. Amma a babi na mu'amala komai, so shi yasa ba za ka ce da me da me aka halatta ba, sai Allah ya dunkule shi ya ce uhilla lakum at-tayyibat, sai aka kawo wasu abubuwa da aka toge aka ce ba da su ba. So wannan yana ƙara nuna mana yalwa ta musulunci, yalwa ta addini. Da haka kada mu dinga samun wannan perception, tunani na cewa kaman addini ya takura mu, wal iyadu billah, ba haka ba ne. Komai da aka yi akan manufa, kuma manufar nan mu ake yi ma. Bayan na faɗi wannan, sai mu je ga waɗannan ƙa'idodi, usul da aka gina duk waɗannan hada-hada ta kuɗi. Kamar yadda na ce, abubuwa ne aƙalla kamar guda biyar. Na farko akwai riba. Riba kala-kala ce, amma tunda muna magana akan kuɗi, za mu taƙaita akan riban nasi'a, shine riba ta ƙari wadda ake ɗorawa akan kuɗi. Riba shine abu na farko, usury ko interest da ake cewa akan kuɗi, interest akan kuɗi. Allah ya haramta mana riba, duka mu mun san fitinan da ke cikin riba. A cikin Alƙur'ani mai girma, Suratul Baqara, Allah subhanahu wataala ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta mana ciniki, amma kuma ya haramta mana riba. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Gashi nan dai har Allah ya ce wayanda ba su daina ba, fa'zanu bi harbin min Allah wa rasuli. Wayanda ba su daina cin riba ba, to su yi tanadi na yaƙi tsakaninsu da Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Mun kusa wannan kaba'ira ce, babban zunubi ne, babban laifi ne wanda har Allah zai ce kana fito na fito da shi. Ita riba akwai zalunci ne a tsari na riba. Shari'a tana so ta tabbatar da a samu equity, a samu fairness, a samu social justice, a samu adalci tsakanin mutane. Wanda yake cin riba ko wanda tsari da aka ɗora a kan riba, tsari ne wanda ya zama jari hujja. Ma'ana kuɗinka kai baka da komai, ba kai adding wani value ba, ba abin da kai created. Kuma shi tattalin arziki yana tafiya ne akan production, abubuwan da ake samarwa. Mai ka samar? Don mun ce kuɗi ba su ne asali ke da daraja ba, abubuwan nan da aka samar su ne suke da daraja. So don haka duk lokacin da baka samar da wani abu ba, kawai kuɗi ne kai jarinka, kawai kuɗi ka ba mutum kuɗi rance ka ce ya ɗora maka wani abu, wannan riban nasi'a kenan, riba ta ƙari.
To duk abin da ko taya idan ya zama cewa akwai wannan tsari na riba, to wannan hada-hadar, wannan transaction ɗin ya haramta a musulunci. Mun kuma ji hikimar yin haka, duk abin da Allah ya akwai hikima ciki. Wasu za mu iya gani a bayyane, wasu kuma sai wa'inda Allah ya ba zurfin ilimi da zurfin tunani suke gani. Wasu kuma ba ma dole sai mun san me hikiman ba, mu na musamman wa ta'atan. Idan Allah ya ce ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga hanya ko mu bar kaza, to za mu bar shi ne, ba dole sai mun san ma dalili ba. To amma akwai dalilai ma na zahiri. Idan ka duba duk wani economic failure da aka samu, wani crisis a tarihin duniya, idan ka duba za ka samu cewa yana da alaƙa da riba. Saboda tsari ne na zalunci, tsari ne da koyaushe masu kuɗi a hannu suke ƙara nisan ma wa'inda ba su da, wa'inda ba su da ana danne su kullum, su suna ƙara koma baya. Kuma matsalar ba wai a kai me ka samu ba, wannan bai samu ba, wannan ya rasa, wannan ya samu ba, shine matsalar ba. Ta ya ka samu, ta wace hanya? Ta hanyar danne wani? Shi bashi da zai sa har ka ɗauki kuɗi ka ba wani taimako ne, za mu ji wannan insha Allah. So a taƙaice, abu na farko, ƙa'ida ta farko, duk wani transaction ko hada-hada da ta shafi riban riba, ma'ana ƙara ƙari akan kuɗi, duk mun san riba, ina gaban buƙatar sai na yi bayani dogo ko duk abin da ya shafi wannan riba ɗin, to ya haramta wannan riban, ta haramta wannan hada-hadan, ta haramta wannan transaction ɗin. Principle ne na farko. Sannan principle na biyu shine duk inda za a saka kuɗi, duk hada-hadar da za a yi da kuɗi, ya zama shi kasuwancin da za a yi, in kasuwanci ne, dan duk abin da za ka yi da kuɗi kasuwanci ne, exchange ne kake yi. Idan ma ka ajiye kuɗinka, in har kana tunanin kuɗin ya haifar ma da wani abu, shi ma kasuwanci ne kake yi. Sai in kawai ka ajiye, tunda kuɗi bayan dama musaya yana da kuma storage of value, ana adana kima ne da shi kuma. Sannan kuma ana amfani da shi a matsayin means of accounting, abinda za a duba kimar wasu abubuwa. Yanzu ta hanyar kuɗi ne za mu iya cewa wannan da wannan da wannan ga yanda suke a sikeli, misali wannan ya fi wannan da kaza. To duk wani transaction, duk wani hada-hada da za a yi da kuɗi, dole ya zama cewa halattaccen kasuwanci ne, kuma kasuwancin nan ba zai yaɗa ɓanna a ban ƙasa ba ko a cikin al'umma. Nan magana biyu ce, amma na dunƙule shi a matsayin a principle ƙwara ɗaya. Akwai kasuwanci wanda aslan a asali kasuwanci ne wanda yake halattacce ne, akwai wanda kuma Allah ya haramta shi. Misali, duk abin da ya shafi caca, almaisir, gambling, irin betting da ake na zamani, wanda fitina ce da musiba ce wanda mutanenmu da yawa samari an shiga ciki. Allah ya ceto mu. So irin wannan mun san haramtaccen abu ne. Irin abin da ya shafi piggery, kiwon alade, saboda Allah ya haramta cin nama alade. So duk abin da zai sa kai ka shiga cikin value chain din, wannan ma haramtaccen abu ne. Irin giya da sauransu. To akwai abin da shi kuma aslan yin shi din ba haramun ba ne aslan, amma abin da zai haifar akwai mafsada a cikin al'umma, kuma ita shari'a tana kallon koyaushe maslaha cikin al'umma. Yanzu misali, kama a ce kasu, bari ba da misali wanda kai tsaye kowa zai fahimta insha Allah a taƙaice, a gurguje. Misali yanzu ƙira makamai, wanda yake a makera aikin shi shine ya samar da takobi, ya samar da wuƙa. Halattaccen kasuwanci yake yi, dan ana buƙatar wuƙa, ana buƙatar takobi, har bindiga ma da baman da komai, aslan ana buƙatar su. To amma sai zama cewa kai kila wani kamfani ne da aka sani ya shahara, shi waɗanda yake siyar ma makaman nan 'yan ta'adda ne, masu garkuwa da mutane, barayi ne ko me. Kun ga wannan yana yaɗa ɓanna a ban ƙasa, don haka wannan ya haramta shi ma aslan. Amma kasuwancin ba haramun ba ne, amma me yake haifarwa? Yana yaɗa ɓanna a ban ƙasa. To duk wani kasuwanci ko hada-hada da ta shafi wannan, shi ma ya saba ma ƙa'ida tun farko, ya saki layi kenan. Biyu kenan ko? Sai na uku. Na uku shine abin da ake ce ma yana da alaƙa da maganar riba da muka yi a baya. Ina ganin ƙila bayanin zai fi fitowa a wannan gaba. Shine abin da ake ce ma risk sharing. Dole duk wani hada-hada da za a yi da kuɗi ta kasuwanci ya zama cewa An yi bearing wannan risk ɗin. Abinda an risk a Hausa shine kasada. Kasada ya zama cewa ba ɓangare ɗaya ne kawai zai ɗauki kasada, ɗayan ɓangaren bai da kasada ba. Kamar yadda a Hausance na san akwai wannan cewa wanda zancen da ana yawan amfani da shi cewa banki ko kamfani ba su ɗauka asara misali. To irin wannan, duk da cewa ba wai kalmar tana nufin kai tsaye ba, amma dai abin da nake nufi, ita kasada ba za a ce ba kai komai ba, shi yasa kuma riba ɗaya daga cikin dalilan da yasa ta haramta kenan. Ba kai creating wani value ba, ba abin da ka samar, ba ka ɗauki wata kasada ba, kawai sai ka ce kai za a baka wani ƙarin kuɗi, alhali ba abin da ka yi, kuɗi ne kawai ka aje ka bayar. So dole ya zama an samu wannan risk sharing ɗin. Amma a nan risk sharing akwai ya danganta, akwai contracts, yarjejeniya da ake yi na mu'amala. Akwai wasu contracts ɗin da za su karkatar da risk ɗin ɓangare ɗaya. Za mu ji waɗannan insha Allah. In ba irin wurin da aka toge irin haka ba, to za ka samu cewa dole ya zama kowane ɓangare ya ɗauki wannan kasada ɗin. Kowane ɓangare ya ɗauki kasada. Abin da ya saba ma wannan a babi na misali shine kamar yanzu conventional banks, bankuna na zamani misali, za ka sa kuɗi a savings account misali. Savings account naka za a ce maka yana bearing interest dama, ga percentage na interest based on monetary policy rate da bankin su suka yi adjusting suka ga cewa ga abin da za su bayar. Wannan rate ɗin da aka saka, wannan kason kuɗi da aka saka, ko da banki ya ci riba ko ya yi asara, kai dole ne ya baka wannan kuɗin. Duk da cewa kuɗin naka su sun karɓi kuɗin, ko ka zo ka sa kuɗin naka, su kuma suna amfani da shi wurin kasuwanci ne. Ko da kasuwanci bai tafi da kyau ba, dole ne a baka wannan kason. Haka kuma da za a ce a ci riba mai yawa, wannan kason dai da aka ƙayyade shi za a baka. Kaga yanzu a wurin da aka samu cewa kila banki ne ya faɗi ko kuma wani ne ya kasuwanci sai ya faɗi, sai ka ce a shi yake da asara, kai ba za ka ɗauki asara ba. Kaga yanzu a nan ɓangaren shi wannan party ɗin shi ya cutu kenan, don ya samu tawaya. To da za a ce kuma an samu riba mai yawa, kai kuma yanzu ka kwashe riba, kaga shi ya ɗayan ɓangaren kuma shi ya cutu. Ba ana so a samar da adalci a cikin abubuwan da za a gabatar. Wannan kenan. So da haka dole a samu wannan risk sharing ɗin. Insha Allah waɗannan ƙa'idodin idan muka zo maudu'in mu na gaba, dan yanzu shimfiɗa ce muke yi. Idan muka zo wurin transactions da ake yi, mu'amalolin da ake yi, za mu fahimci cewa ina ne suka shiga, kuma bayanin insha Allah zai ƙara fitowa a bayyane in Allah yadda. Abu na gaba shine dole ya zama duk abin da za a yi, ƙa'ida ta huɗu kenan, ya zama cewa is asset backed. Shi ma yana da alaƙa da na biyu da wanda muka yi magana yanzu da kuma tsari na riba. Ma'ana sai ka samar da wani abu, dole sai an samar da wani abu da aka yi producing, ko ya zama wani kaya ne aka samar ko kuma wani aiki ne kai domin ka samu wannan, sannan ne ka cancanci ka samu wannan kuɗin. Asset backed kenan. Misali na wannan asset backed ɗin yanzu, idan muka kalli tsari na bankuna na musulunci da kuma bankuna na zamani, za mu fahimci wannan a ƙarara. Bankuna na musulunci ba za su baka kuɗi kai tsaye ba, su ba sa dealing da kuɗi kai tsaye, kuɗi da kuɗi ba zai haɗa ku ba kai tsaye, sai an samar da wata haja a tsakani, ko ta hanyar murabaha ne, ko ta hanyar ijara, ko ta musharaka, sai an samar da wani abu. Za mu yi bayanin waɗannan insha Allah, in Allah ya da ma yau, in Allah ya da za mu yi bayanin waɗannan. To sai an samar da wani abu. Yanzu banki zai iya siya, banki na musulunci zai siya maka abu ne da kake so, sai ya sayar maka da abu. Kai za ka faɗi ga abin da kake so, sai a siyo maka a baka. Maimakon a baka kuɗin ka je ka siyo, a'a, ya zama riba kenan. Amma sun samar da wani abu, asset backed kenan. Haka akwai misalin sukuk da ake yi, shi na ganin zai zo maudu'i na gaba, yau ba za mu samu damar maganin shi ba insha Allah. Ko dai mun za mu yi magana akan instruments, financial instruments, in Allah da za mu yi bayanin su sukuk, su takaful da sauransu. So wannan shine dai ya dan ba mu idea na me ake nufi da asset backed. Kuɗi da kuɗi Ba zai tafi ba in dai har akwai amfani da kuɗin zai janyo na ƙari na kuɗi. A sai ka samar da wani abu. Amma da za ka yi amfani da kuɗinka ka siyo wani abu ka zo ka sayar, dama shine kasuwanci aslan. Ka samar da wani abu, akwai wani asset da ke tsakani. Wannan kenan. Sai kuma na biyar, wanda shine na ƙarshe a list ɗina insha Allah, shine gharar. Akwai abin da ake ce ma gharar. Gharar, in za mu fassara kai tsaye da Hausa, yana nufin rudi. Duk abin da yake ba clarity, akwai ambiguity a ciki. Akwai ambiguity, bai bayyana ƙarara ba. Ɓangaro irin akwai rufa-rufa ciki, ba wannan ba za ka ce kai tsaye ga terms ga condition da ke tsakani ba, kai kanka baka san me zai zama outcome ɗin ba. Ko kuma ya zama akwai excessive risk, ma'ana kasada ta yawa, ya so ya kama da caca kenan. Dan ita caca, shi kasuwanci ko investing kuɗinka kai ko me, ba wai ka je ne ka kai duk da cewa za ka ɗauki kasada, amma kasada ba tana nufin wai kuɗinka kawai ya lalace haka nan ba. Akwai high tendency, a ce akwai yiwuwa sosai na cewa an kasa kuɗi zai lalace. Ƙila yiwuwan ka samu wani abu ciki kaɗan ne, ɗan chance ne slim kaɗan, ya zama risk ɗin ya zama excessive, wannan ya zama kamar caca kenan. To wannan ba wannan ya haramta, shi ake ce ma gharar. Ya zama cewa abu akwai ambiguity, bai bayyana ƙarara ba, akwai wasu rufe-rufe, rufa-rufa da aka yi, ba certainty, ba tabbas akan al'amari. Idan muka ce ba tabbas, bai nufin cewa wai tabbacin idan na sa 10,000 a kasuwanci na tabbas zan samu 1,000, ba haka ake nufi ba. A'a, ka san cewa 10,000n ka ga amfanin da za ta janyo, ga asset ko wani product, good ko services da za a amfani a creating, sannan a kasuwa a al'adance za a samu. Sai dai in an samu wasu abubuwa na yau da gobe kuma ana iya samun asara, wanda shine kasada. Duk wanda ya san kasuwanci, kowa ya san akwai kasada, akwai risk. Amma kasada a nan bai nufin wai in ka sa kuɗin kawai kawai ka rasa kuɗinka. A'a, ya zama very excessive. Ma'ana wata rana la'alla kila in ka sa 100,000, kila wata rana za ka samu 10,000 ne a cikin watan ko in ka sai da kayan. Wata rana kuma baka da tabbaci, wata rana zai iya ƙasa ya koma 8,000, wata ran zai iya sama, wata ran kuma za ka ma iya kaɗan yi asara kila 5,000, 10,000 a kai. Za a iya samun lokacin da za a iya samu gaba ɗaya ya zama abin kuɗin an yi wiping nashi, akwai yiwuwa, amma ya zama wannan extraordinary forces ne, wani economic challenge ne da ya bayyana, ko kuma wani haɗari ne ko tsautsayi na musamman ya faru, amma ba tun farko ka san cewa akwai wannan gararin ba. Shine gharar ɗin, akwai wannan, akwai ruɗi, akwai excessive uncertainty, rashin tabbas ya yi yawa, ko kuma akwai ambiguity, ba clarity a wannan abin da za a yi. Wannan shine gharar. Waɗannan su ne abubuwa guda biyar wanda duk wata mu'amala ta kuɗi da za a yi ya kamata a ce idan ɗaya ya faɗi, to wannan mu'amala akwai babbar alamar tambaya a cikinta. Ni ba malami ba ne, ba na son in ce halal da haram, amma dai wannan bai cika sharuɗa, bai cika ƙa'idodi, wannan usul, principles na Islamic finance ba. So akan waɗannan principles ɗin ne duk wani financial products ko instrument ko kuma wasu financial institutions, non-interest financial institutions suka kafu. Wannan shi ya kawo mu gaban mu ta gaba wadda za mu yi magana akan wasu contractual agreements da akwai a musulunci wanda musulunci ya tsara, waɗanda za mu ga sun kauce ma duk waɗannan. Domin mutum zai iya tunanin cewa to yanzu hakan yana nufin mu musulmai ba za mu iya ta'ammuli na kuɗi da banki kenan ba, ko kuma ba zan iya samun hanyar da zan zuba hannun jari da zan samu wani abu ƙari ba. Wannan baya nufin haka. Ƙa'idodin ga sunan, akwai tsari na shari'a wanda idan aka bi shi to komai da ake yi, in na ce komai ma'ana kana da alternative na musulunci wanda kai ma za ka iya kai. Na farko abin da ya kamata mu fara sani shine akwai alƙard. Idan aka ce alƙard yana nufin bashi, rancen kuɗi. Aslan rance ba transaction ba ne da za ka samu riba, taimako ne, kuma akwai lada cikin yin rance. Rance ya yi daidai da manufa ta shari'a ta samar da jin ƙai da tausayi tsakanin al'umma, tsakanin mutane. Da haka duk wanda za ka ba rance, ka fara sanin cewa kai taimakon shi ne kake yi, kuma neman lada kake yi. To abin da kake neman lada ba za ka nemi ƙari a kai ba.
Idan ka nemi ƙari, ya saba ma wace ƙa'ida? Ƙa'idar mu ta farko, wadda ita ce riba, ribal masiya, wanda ka nemi ɗori a ƙara maka kuɗi a kai. Wannan bai nufin cewa wai to ni kuɗi na kenan, ya za a yi su jawo min wani kuɗi ko ya zama ni ma na amfana da kuɗi na. Za ka iya amfanuwa da kuɗinka ta wasu agreements wa'inda za su biyo bayan rance. Yanzu rance muka fara magana don shine fundamental da yake kawo riba. Akwai hanyoyi da za ka zuba hannun jari, hanyoyi da za ku yi mu'amala ta kuɗi, kasuwanci da mutum, wanda dukanku za ku amfana. Amma in dai rance ne, rance dai shi aslan taimako ne. Kuma Allah yana son ma mutumin da yake yi zai yi lamuni idan ya ba da rance, ya yi lamuni idan ya fahimci wanda ya ba rancen yana cikin matsi. Kuma cikin manufan shari'a mu fahimci cewa rance ɗin takura asali uzuri yake kawo mutum ma ya ranci kuɗi. Jama'a, in kasuwanci za ka yi, karkaranci kuɗi. Akwai hanyoyin da za ka samu kuɗi kai kasuwanci, karkaranci kuɗi. Rance lalura ce. Bashi mun sani yana cikin abin da ma yake tauye mamaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun san cewa ma idan aka kawo gawa yana tambaya akwai bashi, bashi yake fara gaggautawa. Haka ko wurin rabon gado Allah cewa yake min ba'di wasiyyatin yusa biha aw dainin, ko bashi. Bayan wasiya Allah ya kasafa ga kasan wannan ga kasan wannan, ce min ba'di wasiyyatin yusa biha ko kuma yusina biha, ko duk da yanda ya zo. Bayan wasiya da mutum yayi na cewa in ya mutu a yi kaza kaza da wani kaso na kuɗin shi wanda ba zai wuce 1/3 ba, audainin ko kuma bashi, sai an cire waɗannan ma ake cewa ga abin da ya rage na gado. Da haka bashi asali lalura ne asali. Da haka wanda ke cikin matsi taimaka mishi ya kamata ka yi. Kuma idan ka taimaka, Allah kai ma zai taimaka maka. Ka rufa mishi asiri, Allah zai rufa maka asiri. Amma mutum bai cikin lalura kai ya rance tun farko bayan Allah, hadari ne. Kuma shi yasa alghurama wa'inda bashi ya musu yawa, ya musu katutu, suna cikin wa'inda ake ba zakka. Haka ne ko Imam? Suna cikin wa'inda ake ba zakka. In muka duba ayat ta suratul Tauba, innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin, akwai wal gharimin. Haka ne ba? Na'am. To mu fahimci cewa alqabd shi fa bashi ba a neman amfani na duniya da shi. In har za ka nemi wani amfani, to kar ya wuce cewa taimakekeniya akan ta'awuni ne, cewa na baka bashi, ni ma wata rana lalura ta same ni zaka iya ban bashi, to kar ya wuce haka. Dan dama manufa mu'amala ce, ta'awun ne, taimakekeniya ce, taimakon juna ne. Wannan kenan. So duk wanda ya ba da bashi, haramun ne, riba ce ta ƙari ya ce wai ga abin da za a ƙara mishi lokacin da wani zai dawo da kuɗin, sai ya ba da excuse wai na time value of money. Haka ne, tabbas ƙimar kuɗi tana tafiya da lokaci, musamman a Najeriya. Shekarar da ta gabata mun san cewa abin da kake da, abin da miliyan 1 za ta yi maka, wannan shekarar miliyan 1 ba za ta maka ba. Haka shekara 2 da ta wuce, musamman a ce kuma an koma irin shekara 5. To kuma duk duniya haka abin yake, sai dai na wani wuri ya yi muni, wallahu musta'an. Allah ya kawo mana ɗauki. To akwai wannan, ba wai muna disputing ba, muna duk maganar da muke yi na abu biyu ne muka haɗa. Mahanga ta addini, amma muna kallon economics ɗin, muna kallon finance, muna kallon tattalin arziki, muna kallon business. So da haka wai a zamanance fa muke magana yanzu haka. So mun san da cewa akwai time value of money, kima na kuɗi da bayan lokaci kuɗi yake rasa kimar shi. Akwai hanyoyi da za ka yi preserving wannan value, ma'ana ka adana wannan kiman darajar kuɗin har ma ka samu ƙari, amma ba ta hanyar rance ba bayan Allah. To idan ya zama cewa kasuwanci ne wanda ke neman rancen nan, kasuwanci ne zai yi, to ya kamata, ko kuma kafin in zo nan wurin, na san masu ba da bashi su ma suna da wani ciwo. Ciwon shi ne wa'inda ake ba bashin ba su biya. Da haka kai ma bawan Allah ka san cewa taimakonka aka yi. Kuma wanda ke da taurin bashi mummunan ɗabi'a ce, wanda akwai hadisi da ya magana akan wannan mummunan ɗabi'a ce taurin bashi, kana da shi ɗin. Zalunci ne, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, zalunci ne, kana da abun biya ɗin amma ka riƙe, taimaka maka aka yi, kar ka rufe wannan ƙofan ma wasu bayan Allah da ma kanka. Wannan kenan.
To idan muka daidaita, ya zama kowa a zuciyar shi akwai niyya ta adalci, kowa yana son, sai kaga mu'amala ta yi kyau kuma an taimaki juna, akwai wannan ta'awun din. Wannan kenan. To idan ya zama cewa ba wai lalura ce kake da ba, ko da kuma lalura ce, amma laluran nan za ka iya yin ƙila ta buƙata ce ta kasuwanci, jari ne ko abin da ya shafi wannan. Akwai hanyoyi da shi ma wanda yake da kuɗin zai amfana, kai ma ka amfana. Me yasa za ka ji zafi ko ka ji ciwon haka? Kai ka fi son a baka bashi kawai. Hanyoyin suna da yawa, amma za mu ɗan ɗauki wasu wa'inda suka fi shahara a ciki. Waɗannan contractual agreements, ko kuma mu kira su alternative da shari'a ta kawo mana tsari na financing. Idan ba lalura ba ce, to duk abin da za ka kalle shi a matsayin financing ɗinka ne za a yi. Kasuwanci ne za ka yi, kalle shi a matsayin investing ne za a yi a business naka, ko za a yi financing wani haja, wani abu da kake so na kasuwanci. Abu na farko za mu taɓa su ne, za mu ɗan yi sama-sama. In Allah ya kai mu lokaci, lecture ta gaba wadda za mu yi akan financial institutions ɗin, za mu faɗaɗa wannan, domin su ne hanyoyi da suke amfani da shi wurin hada-hadar ta kuɗi, insha Allah. So na farko, bayan mun yi maganan qard, shine na rance, akwai murabaha. Tsari na murabaha tsari ne na kasuwanci wanda kana buƙatar wani abu, wani ɓangare, wani zai iya samar maka da wannan abu, baka da kuɗin shi. Misali, kana son ka sai ƙila gida kake so ka mallaka, baka da kuɗin gidan nan a ƙasa, ko kana so ka sai wani abu na amfani wanda zai amfane ka kuma baka da kuɗi a ƙasa. Maimakon ka je ka karɓi rancen kuɗi ka zo ka sai wannan, ya zama a samu wani tsautsayi ko baka da hanyar da za ka biya nan gaba. To maimakon haka, me zai hana ka je ka yi murabaha? Shine ku yi arranging da wanda zai siyar maka. Zai iya zama ɗan adam ne, individual ne, wani mutum ne, zai iya zama kamfani ne wanda yana irin wannan hudar, zai iya zama banki ne kuma musamman ma, wanda idan ka cika sharuɗan da ya ga cewa zai iya baka, sai ya siyo maka abin nan da kake so. Misali, na fara ba da misali na gida. Misali, a ce gida ne kake so, maimakon a baka kuɗi, a ce gida kila miliyan 20 ne yake, miliyan 20 a babi na misali, ban san ko akwai gidan miliyan 20 yanzu a Abuja ba, misali ne dai. To maimakon ka karɓi wannan miliyan 20 hannun banki ka je ka sai gida, sannan ka zo ka biya kuɗin da interest da aka ɗora maka daga baya, ko kuma ka zo wurin wani wanda shi ma yana buƙatan kuɗin shi, yana son shi ma kuɗin shi ya ci gaba, ka tauye shi na cewa ya baka aron kuɗi ka je ka siya. Za ka iya ka zo ku shirya, ya sai maka gidan nan ya siyar maka, ya zama kasuwanci. Wannan shine murabaha. Ɓangare ɗaya yana neman abu, ɓangare ɗaya kuma ko da aslan ya ce murabaha, aslan dama ba dole ya zama business ɗin mutum ba ne, amma kai za ka nuna ga abin da nake so, shi kuma zai ji. Kana ma iya ka kawo ya baka wakala, ya ce kai ka zama agent ɗin ma, ka kawo wanda kake so ɗin, sai shi ya siyar maka. Idan ya siya, wannan lokacin abin ya zama mallakin shi, shi wanda ya saya, wanda ke da kuɗin. Kai kuma yanzu sai ku yarjejeniya na cewa ga adadin lokaci da za ka biya kuɗin, ga kuma ta sigar da za ka biya kuɗin, wata-wata ne, shekara-shekara ne, adadin lokaci kaza, sai ya baka. Shi kuma ya ɗora ribar shi domin shi ma ya amfana. Wannan shine, ta haka ake ci gaba. Wannan tsari na murabaha kenan. Akwai tsari kuma na musharaka. Musharaka shine ku zo ku haɗu, joint venture kenan, musharaka. Murabaha a turanci cost plus margin kenan. Mutum ya bearing cost, ya siya abu, ya ɗora wani margin a sama. Abinda ake so shi ma ya adalci, kai ya sa kuɗin da ya wuce kima wanda ba a taimake ka ba, kai ma mai siya. Amma kai ma kuma ka zama mai adalci, kuɗin shi ya sa, kila kasuwanci yake, jarin shi ne, maimakon ya ɗauki jarin ya baka, shi ma ya amfana, kai ma ka amfana. To musharaka kuma partner joint venture kenan, wanda mutane mutum biyu ko sama da haka za su zo su yi haɗaka, kowa ya ba da abin gwargwadon abin da yake buƙata. Misali, a ce kasuwanci ne za a yi, ana bukatan miliyan 100 saboda sauƙin lissafi. Misali, mutum uku za su iya su zo su haɗu, ɗaya yana da miliyan 40, ɗaya yana da 30, ɗaya yana da 30, ko maya ne, sama da daga mutum biyu dai zuwa sama adadin. Ku zo ku haɗu, ku kawo kuɗi, ku samar da wannan kasuwancin da za a yi, ku yi kasuwancin tare. Amma labas idan wani ɓangare ya yi relinquishing wannan Abin nan ɗin shi ya ce ya bar ma ɗayan party ɗin. Ƙila cikin ku biyar, maimakon duka ku biyar a ce ku kuke gudanarwa, ƙila ɗaya ya fi expertise ko ya fi lokaci, ya fi ƙwarewa ko ya fi lokaci, sai a ce kuna iya ku ce kun ba shi dama ya je ya gudanar da kasuwanci. To a wannan tsari na musharaka, duk ribar da aka samu tare aka same ta, kuma za a raba ne gwargwadon gudunmuwar kowa a cikin wannan kasuwancin. Haka da za a faɗi, to duk ya shafi kowa, gwargwadon kuma kowa abin da ya kawo na kasuwancin. Misali, duk miliyan 100 da kuka sa, sai aka samu miliyan 10. Wannan ya kawo miliyan 60, wannan ya kawo miliyan, wannan ya kawo 40, wannan ya kawo 30 da 30, 100 kenan ko? Sai aka samu miliyan 10. Za a raba riban nan ne, ko da ba a raba lokacin ba, ya danganta tsari da kuka yi. Amma dai ma'ana lokacin nan miliyan 3 za ta koma ga wanda ya ba da miliyan 30, miliyan 3 haka, miliyan 4 za ta dawo ga wanda ya ba da miliyan 40. Haka za a raba gwargwadon proportion, gwargwadon gudunmuwar da kowa ya bayar. Shi ake ce ma joint venture. Wannan tsari ne wanda shari'a ta yarda da shi, kuma taimakekeniyar juna ne. Ta haka ake samu al'umma ta tashi gaba ɗaya, ba ɓangare ɗaya kawai shi kaɗai zai tashi ba. Musharaka kenan. Bayan musharaka akwai mudaraba. Mudaraba shine partnership. Mudaraba ba a tsari na mudaraba yana da bambanci da musharaka. Mudaraba shine ɗayan ɓangare shi yake da kuɗi, ɗaya kuma ba bai da kuɗi, shi zai yi aikin. Ƙila shi ke da expertise, shi ke da ƙwarewa a wannan kasuwancin ko lokaci ko wani abu, zai ba da lokacin shi, ƙwarewan shi da ƙarfin shi. Kai kuma kuɗi ne naka, za ka zuba hannun jari ne ka jaye. To a wannan lokacin wannan shi ake ce ma mudaraba, partnership ne. Kai da kake da kuɗi kai ne rabbul mal, shi da zai gudanar shi ne mudarib. Za ku yi yarjejeniya cewa ga abin da za a bashi idan duk riba da aka samu yana da kaso kaza, shi wanda zai gudanar da aikin. Kai da kake da kuɗi da uwar kuɗin da kai mai kuɗin kuna da kaso kaza. Wannan yarjejeniya ce tsakanin ku yanda kuka tsara wurin kaso, wannan ya danganta, amma shi ma ana so a yi adalci, a samar da adalci. Ta haka kawai za a samu sustainability, a samu ɗorewa. Idan ya zama ɗayan ɓangare koyaushe yana ƙoƙarin danne ɗayan ɓangaren, to abin ma ba zai je, sai ka ga cuta ta shiga ciki da jin ƙyashi ya shiga cikin harka. A yi yarjejeniya a kan yarjejeniyanku, amma ku yi adalci a ciki. Wannan shine mudaraba. A wannan ɓangaren aka samu riba, aka samu amfani, asset ɗin gaba ɗaya. Amma da za a samu asara, tsautsayi, wani abu ya samu kasuwanci, muddin an tabbatar ba negligence, ba rashin kulawa ko laifi, kuskure, ba kan ce kuskure don kuskure, sakaci, zama sakaci, rashin kulawa, sakaci, inda har ba sakaci ne ko rashin kulawa na shi mudarib wanda ke gudanar da kuɗin ba, to shi kai tsaye bai da asara, ba za ka ce sai ya biya ka ba. A'a, ba za a ce, dan asalin kasadar akan kuɗin take wanda shi ake gudanar da kasuwanci ko asset ɗin da ake amfani da shi. So idan kasadan ta faɗi, ta faɗa ne akan kuɗin, ba akan mai gudanar da kuɗin ba. Wannan shine bambancin da ke, ko abu biyu ne bambanci tsakanin mudaraba da musharaka, joint venture da partnership. Amma na ce partnership a context nan, akwai other partnerships, ya danganta structure din. Kana ce ai wannan partnership ne aka yi. Akwai partnership da yanzu haka muka samu limited abin nan, misali limited partnership a tura a tsari na corporate governance, shi ma mudaraba ne, saboda akwai general partner, akwai limited partner. Amma yanzu in kuka zo kuka yi partnership a business, kuka yi register business name, kowa ya kawo kuɗi, kar ku ce wannan mudaraba ne, mai yin business shi ke da risk. A'a, na dai amfani da kalmar ne ta partnership, amma aslan abin da ake nufi ɗaya ɓangare shi ke da kuɗi, ɗaya ba kuɗin shi a ciki, shi yake gudanar da kasuwanci, shine mudaraba. So bambanci, wannan ɓangare ɗaya ne kawai ke da kuɗi, shi yake da equity. In an samu riba za a raba gwargwadon yadda aka yi yarjejeniya. Amma a shi joint venture, musharaka, kowa gwargwadon abin da yake da a cikin wannan kasuwanci shine gwargwadon riban shi ko kuma faɗuwar shi. Sannan kuma wannan kuɗin mallakin shi ne gwargwadon wannan kason. Ina fatar mun fahimta. Masha Allah. To bayan wannan kuma akwai ijara. Ijara wanda a littattafanmu na fiqhu da kuma har hadisai ma aka yi babi babi. Ijara shine babi da yake bayan duka akan abin da ya shafi jinga, kwadago da sauransu, shine ijara aslan. So ijara a wannan tsari a contractual agreement na Islamic finance.
Yana ɗaukan abubuwa kamar mu ce kamar guda biyu a dunkule. Ya lokaci. Okay. To, yana ɗaukan abubuwa kamar guda biyu a dunkule. Na farko shine zai iya zama ƙwadagon, a yi maka aiki ka biya. Misali, ko bari in ba da na biyu ɗin sai mu ga misali. Za a iya samar da a baka kamar lease, kamar haya, samar da haya ya zama cewa ijara ne. Kila a siya maka mota, kana son ka samu mota da zaka dinga jigila da ita, sai a siya ma mota sai a baka cewa kana kawo a matsayin haya ne, kana dawo da kuɗin haya lokaci bayan lokaci, gwargwadon yarjejeniyar da aka yi. Ijaran kuma kala-kala ce wannan ɓangaren. Zai iya zama an yi tun farko ya zama ijaran an yi structure ya zama almuntahiya ce bi tamlik, ko ijara wa yaqtina, ya zama daga ƙarshe za ka mallaki wannan asset ɗin. In mota ce za a tsara aslan da farko tana mallakin mai mota ne, ba mallakin ka bace, har sai ran da wannan jingan ta ƙare ka gama biyan kuɗin. To daga lokacin risk yana a kanka, an yi transferring risk. Amma a wannan lokacin ta mai kuɗi ce, inda har ba sakaci ne daga wurinka ba, to kai baka da liability. Wannan ɓangare ɗaya na ijara kenan. Ɓangare na biyu kuma za a iya samar maka da abin abu aiki, services. Misali kai startup ne, business ne, bai yi ƙarfi ba, yanzu ka fara kana buƙatan kuɗi. Maimakon ka je kana ta karɓan bashi, bashin nan ba kyauta za a baka ba, musamman a banki, a ɗora ma ruwa, ka saba ma Allah, kaga ka shafe albarkan da ke ciki. Maimakon haka kuma ba sauƙi ba ne, don za ka biya, kuma aka samu matsala, still risk ɗin yana a kanka, ba risk sharing. Maimakon haka wani zai iya, za ka yi outsourcing, ma'ana ka ba da kamar kwangilan wannan aikin, wasu su ɗauki nauyi su kawo maka, ya zama third party staff ne kake da. Misali kana da ɗan masana'anta, kila kana buƙatar ma'aikata da za su zo suna operating machines, labor dai da sauransu, ma'aikata, amma baka da kuɗin da za ka biya. Maimakon ka ciyo bashin banki ko bashin wani da kuɗin ruwa, ko ma ba kuɗin ruwa ka ce ka dinga biya, me za ka iya outsourcing, ku yi yarjejeniya da wani kamfani, zai iya zama banki, banki na wannan aikin, bankunan musulunci, ko kuma wani kamfani ma mai zaman kanshi, cewa shi ya samar maka da wannan service ɗin. Ma'ana kamfanin ya je ya nemo maka ma'aikata, za ka iya ma samun ma'aikatan da kai kake so, kila suna maka aiki ne sai aka samu tawaya, jarabawa, kuɗinka ya gaza, ga su su kake so, za ka iya handing over waɗannan ma'aikatan, ka miƙa su ga wannan kamfanin da zai maka ijara service, cewa ga ma'aikatan nan ina son ku ku dinga yi min wannan aikin. Abin da haka yake nufi shine shi wannan kamfanin zai ɗauki ma'aikatan, shi zai dinga biyan su albashi, kai kuma kana biya a hankali a hankali. So don abin da ya ɗora a sama service charges ne, business ne, mu'amala ce, kuɗin shi ya saka ya ɗauki risk akan ma'aikatan. So duk abin da ya samu yanzu ya dawo mishi, riba ce ba riba ba ce. So wannan wani ɓangare kenan na shi ma na ijara. Akwai wakala, agency kenan, wanda za ka sa mutum ya maka wani aiki ka biya shi commission, wanda za mu ji abin da ya shafi irin su takaful, ana waɗannan, akwai irin wannan contract ɗin a ciki. Akwai kuma al-istisna, wanda za a iya manufacturing kake yi, za ka iya samar da hanya da za a iya financing wannan manufacturing ta sigan al-istisna. Sannan akwai salam da ake bayarwa, salam wanda duk manufa ce ta addini a samar da ci gaban juna, a samar da maslaha. Kila manomi ne bai da kuɗi, kuma ka season ya zo, kai kuma kana siyan kayan amfani na gona, kila kana yin trading ko kana adding value, kana processing agricultural produce. To za ka iya ka bashi kuɗi, ya nemi kuɗi a gurin ka farko domin ya samu liquidity, ya samu kuɗin da zai gudanar da noman shi. Daga ƙarshe ku kuma ku yi yarjejeniya, forward contract kenan. Amma dole sai ta cika sharaɗin ba gharar, ba riba a ciki da sauransu. Ku yi kuma yarjejeniyar da an san lokaci, an san kima adadin kayan, an san quality nashi, an san nau'in shi a rubuce. Afwan, afwan, ba ina nufin sai kun rubuta ba. Afwan, ina nufin sai kun yi yarjejeniya haka ƙarara, ba ambiguity a ciki. Kar ya zama kawai za ka ce duk abin da mutum ya noma, duk abin da ya samu, wannan zalunci ne. A'a, ka ba mutum 100,000, based on historical data, experience da aka sani na yau da gobe, ana samun buhun masara ga kaka yana yin misali 15,000, ban san kuɗin buhun masara ba, amma a ce yana 15,000 misali.
Ka ba da 150,000, yes, za a iya rage maka. Ya hakan daidai ma ne, jaza, ya halatta, kuma daidai ma ne, kyautatawa ne. Kai ma ka ce, to ni zan karɓi buhun masaranka akan 13,000 uku, don kuɗi ka bayar a samar da wannan, ka taimaka mishi, kai kuma ka samu amfani. Dan in kuɗi in har ba a rage kuɗin ba, ya zama rance ne ka bashi, ka bayar ne kawai, ka ba da advance ne, lokaci ya a baka. To za ka iya sai a ɗan rage farashi, a ce gashi 13,000 ne, ƙarshen lokacin kaka sai a baka. Wannan salam kenan, wanda tun an daɗe ana yin wannan, tun lokacin da daɗewa sosai. Akwai hadisai akan salam. So ina ganin saboda lokaci, dama dai muradi abin da muke so, makasudin wannan lecture ta yau, ya zama shimfiɗa ne akan principles, so that ya zama lokutan da idan muka shiga gaba, insha Allah, duka tunda duk abin da za mu yi bayani wannan principles ɗin ne da waɗannan contractual agreements ɗin ne za mu dinga referring akan waɗannan abubuwa. So ina ganin insha Allah nan za mu tsaya insha Allah. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. So.